Mene mata? Labari na uku daga cikin littafin Miskilin Dare na Rabi'u Muhammad Abu Hidaya. Mene mata shine sunan labari. Babu abin da na fi so kaf duniya sama da matata. A ko'ina nake, a tafe nake, ko me nake, ita nake tunani. Kullum burina shine in ga na kyautata mata. Na ɗauki dukkan ɗawainiyar iyaye da 'yan uwanta. Ita ma tana tsananin ƙaunata, sam ba ta so ta ga damuwata. Komai na faɗa kan na rufe baki ta gama yi. Lokaci-lokaci takan ce da ni, "Habib, me zan yi a duniya in biya ka abin da kake yi min? Ka ɗauke dukkan wata damuwata da ta 'yan uwana, gashi baka taɓa nuna ƙosawarka ba a kaina. Wallahi ina tsananin alfahari da kai. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi." Ni kam nakan ce mata ba komai, a yi wa kai ne. Kin san cewa bani da kowa a nan duniya sai ke, duk iyayena sun mutu. Kuma kin san cewa bani da kowa a wannan duniya yanzu sai ke. Na rasa dalili, kullum da ƙaunar matata nake yi, ita ma kuma haka. Ina matuƙar tausayinta akan komai, musamman saboda irin kulawar da take bani. Sam idan na dawo gida bata da lokacin kanta sai nawa. Nakan ce da ita, "Habiba, wai ke baki da gajiya da ɗawainiya da ni? Kin min wanka, kin bani abinci na ci, kin bani ruwa na sha, ga hira kina min, gaskiya kina ji da ni tamkar wani jaririnki." Takan yi murmushi ta ce, "Habib kenan, ai mijina kamar jaririna na ɗauke shi. Kuma in ban da abinka in ban yi ma ba kake ga zan yi wa? Kar fa ka manta kai mijina ne, kuma mutum mafi muhimmanci a rayuwata, haka na mafi soyuwa a tare da ni." Wata rana muna zaune da Habiba, muna hira, sai ta ce da ni, "Habib, ya kamata ka bar ni in koma makaranta saboda ka san NCE ce da ni." Na ɗan yi shiru. To, me kike so a yi yanzu? Ta ce, "In son samu ne ina so in koma jami'a in yi digiri." Shiru na sake yi, kana zuwa can na ce mata, "To ba komai. Zan yi magana da wani abokina a jami'ar Hululu mai suna Hudu. Zan gaya masa in ya so sai a samu miki gurbin karatu a can." Mata kenan. Ai da faɗin haka tsalle tayo daga inda take ta rungume ni tana faɗin, "Na gode. Wallahi Habib, na gode." Ban san me yasa ba, amma sam ni a raina ban son Habiba ta ci gaba da karatu. Ban sani ba ko dan son da nake mata ne, kuma gashi ba na son dawowa gida na tarar da ita ba ta nan, don nakan ji gidan kamar daji. Bayan kamar mako guda da wannan maganar sai na samu abokina Hudu na gaya masa buƙatata. Cikin kwanciyar hankali aka sama Habiba gurbin karatu a jami'ar Hululu. Kasancewa tana da shaidar malanta, aji biyu suka bata. Na ɗauka zan samu raguwar kulawar da Habiba take bani kasancewa ta koma karatu. Amma ina, sai ma abin da ya ƙaru. Ko da yake an rage mata ɗawainiyar gida domin 'yarmu Hibba ta koma can wajen kakarta da zama, wato mahaifiyar Habiba. Duk da bana son hakan, amma kasancewar bana son ganin duk wani abu da zai kawo cikas a rayuwar Habiba, haka na haƙura. Wani salo da Habiba ta ɗauka idan tana makaranta, takan rubuto mini wasu daɗaɗɗen kalamai ta cikin waya kamar haka: "Habib, ina son ka. Ina burin kasancewa tare da kai har abada. Kai ne burina kuma farin cikina na har abada. Kar ka manta don Habib kaɗai aka yi Habiba. Hakanan don Habib kaɗai aka halicci Habiba. Na yi kewarka da yawa. Ka kular min da kanka nawan, sai na dawo. I love you and I miss you." Gaskiya ina jin daɗin yadda Habiba take nuna min kulawa da soyayya haka. Yau shekarar mu 6 da aure, kuma 'yarmu ɗaya da muka haifa, wato Hibba, mai shekara 4 da rabi. Amma kullum wutar ƙaunar junanmu da ɗaruruwa take a zukatanmu. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah, yanzu Habiba ta yi nisa a karatunta. Yanzu kuma salon da ta ɗauka ban gane masa ba. Ba ta dawowa gida a kan lokaci, sannan ba ta son yin girki. Idan tambaye ta me yasa take makara, sai ta ce wai karatu ne ya tsaida ita. Idan ce mata ta tashi ta yi min wani abu, sai ta ce wai ta gaji sosai. Hakan nan zan fita domin in samu mana abin da za mu ci. Duk da cewa wannan sabuwar ɗabi'a tata tana damuna, amma ban taɓa nuna mata ba, kawai na bar abin a wahalar makaranta kawai.
Wata rana na taso daga gurin aiki da wuri, sai na ce bari in biya makaranta in ɗauko Habiba. Daga nan ma sai mu gaisa da Hudu don mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Da shiga ta makarantar ban zame ko ina ba sai ofishin abokina wato Hudu domin mu gaisa. Da yake na saba, kai tsaye cikin ofishin na danna. Lokaci guda numfashi na ɗauke, idanuna suka fito, mamaki ya kama ni. Cikin wata muguwar kaɗuwa na ji jikina yana rawa. Me zan gani? Habiba na gani tare da Hudu cikin wani yanayi mara kyan gani. Habiba ke ce zaune a kan cinyar Hudu, hannayenta su kala a kafaɗinsa suna sumbatar juna. Ga dukkan alamu hankalinsu ya gushe. Cikin tsananin takaici da ƙunar rai na ya musu gyaran murya. Firgigit suka dawo cikin hayyacinsu tare da bayyana razana mai tsanani a fuskokinsu, musamman ma Habiba. Cikin yaƙe Hudu ya miƙe yana ta gyare-gyaren jikin shi tare da faɗin, "A Habib, kai ne yau a makarantar tamu ba sanarwa?" Yana magana yana kalle-kallen gefe, ya kasa ido da ni. Murmushi na masa, kana na ce, "Dama na taso da wuri ne, na ce bari na biyo mu gaisa." "To, na gode, ni zan tafi," na ce masa. "A haba dai, tun yanzu ka zauna ka sha ko lemo mana." Kallon da na yi masa bai sake magana ba. Na juya na ci gaba tafiyata zuwa inda na ajiye motata. Tuƙi nake yi amma kamar ba ni ba ne, saboda duk wanda ya ganni ya san ina cikin mugun tashin hankali. Tambayoyi da yawa ne suke bijiro min a daidai wannan lokacin. Shin wani zunubin na aikata da na cancanci wannan sakamako daga Habiba? Shin tun tsawon lokaci suka ɗauka suna aikata wannan ɓarnar? Me yasa Hudu zai min haka? Duk waɗannan tambayoyi na san amsoshinsu ba samu zan yi ba. A haka na samu na ƙarasa gidan su Habiba, na ɗauko Hibba na tafi da ita gida. Jikina a sanye na iso gidana. Hibba tana ta min surutu da labaran abin da ta yi a ranar. Ni kuma ina yi mata yaƙe, Allah sarki yaro kenan. Ba shi da hankalin nazarin yanayin da mutum yake. La'asar sakaliya Habiba ta yi sallama ta shigo gidan. Kwance nake bisa dogo kujerar da ke falon mu, a hankali na buɗe idanuna tare duban bigiran da Habiba take ba tare da na amsa sallamar ba. A guje Hibba ta je ta rungume ta, tana ta murna abinta. Kusa da ni Habiba ta zo ta zauna tare da faɗin, "Habib, fushi kake da ni ko?" Lalle ma yarinya nan ba ta da hankali. Wai tambaya take fushi nake da ita. Da ta san matsayin da na bata yanzu da ba ta zo ko kusa da ni ba ma. Ban ce mata komai ba. Tashi kawai ne daga inda nake na shige ɗaki na rufe, zuciyata cike da ƙuna. A ranar ba mu yi magana da Habiba ba. Da sassafe kafin na bar gidan na rubuta mata wasiƙa kamar haka. "Habiba, na yi fatan mu rayu tare da ke cikin farin ciki na har abada. Yanzu ta tabbata za ki rayu ba tare da ni ba. Ina miki fatan alheri da fatan za ki samu dukkan wani alheri da ke wannan duniyar. Addu'a ta kenan gare ki da fatan za ki rayu cikin farin ciki na har abada. Habiba, ya zama wajibi ki manta da ni a rayuwarki. Wannan bankwana nake miki. Don Allah ki nesa da rayuwata, bana ko fatan sake tozali da ke. Habiba, ko da mun ci gaba da zama, zargi ba zai bari mu samu farin ciki ba. Ki riga ki rushe duk wata katangar farin ciki da muka gina tare. Ina fatan ki samu sabuwar rayuwa. Bayan wannan kuma na yafe miki laifin da kika aikata min. Ba zan ci gaba da ƙullatar ki ba, ba kuma zan ci gaba da zama da ke ba. Ki je, na sake ki saki ɗaya." Wannan shine ƙarshen rayuwata da Habiba. Bayan shekaru 2 na sake aure, na auri wata yarinya mai suna Maryam, kuma ‘yata Hibba na tare da ni, amma har yanzu na rasa dalili zuciyata cike take da son Habiba. Ƙarshen labarin kenan daga cikin littafin Miskilin Dare na Rabi'u Muhammad Abu Hidaya.